Yanzu mutumin da motar shi ta tsaya sai ya ce annabi ya tura mai moto, ina ba manzan Allah in ji shi ba. A ba malam, maganan ku na littattafan ku akwai wanda ya daga sanda ya zo wajen raƙumi, wai sai ce wai sandansa ya fi manzan Allah. A wahabiyawa ne sandansa ya ce, sai aka baka kama shi, kai ɗan iskan ina ne sanda kake kwatanta shi da manzan Allah? Sai ya ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, hujja zan nuna muku. Sai ya ce kai sanda ga raƙumi na, sai ya ce kai jaki tashi, ai raƙumi tashi dan annabi, sai ya ki tashi. Raƙumi tashi dan annabi, sai ya ki tashi. Sai ya je ɗauko sandan shi, sai zo kan raƙumi, sai raƙumi ya miƙe tsaye, sai ce Allahu akbar. Kaji ba wahabe ya shako shi. Maulana Mushi Ibrahim ya ce to ai ba annabi ne sandan kai ya fi Allah. Koma ka je ka ce masa dan Allah. Koma, koma. Yanzu mutumin da motarsa ta tsaya a hanya, in ka tsaya kana Allah tura min motar, zai tura? Wani dan iska kawai roƙa maka hujjojin jahilai da kikai. Hujja ka zo ka karanta mana aya, ba wai karanta mana wannan akaliyat sufa maganan da yake. Idan ka je ka ce raƙumi dan Allah, sai ya gane ashe shi arne ne original, arne ne ba original ne ba photocopy ba. Domin idan har ka ce sandan nan ya fi annabi don raƙumi bai tashi dan annabi ba, to wallahi ka ce raƙumi tashi dan Allah ba zai tashi ba, kuma sandan kan ya fi maka Allah a wajenka. Idan har kana nufin annabi sai na da rai zai yi abu, to Allah a ina ka gan shi balle yi? Idan ka ce Allah ba ni kuɗi, a ina ka gan shi? A jahilcin sa wai sai ke cewa to ai wani ma zai iya zuwa ya ce in ka ce wani ba ni jari, to kun ga ba a roƙon kowa jari sai Allah. Wallahi tallahi wannan jahilcin da na ji na yi dariya, nace wannan wani irin tanakudi ne. He dinga kame kame sai ce a amma jarin asalin jari ba fa jarin da za a baka kuɗi ba. A haka ko ka ce wani ba ni kasuwa, ba wanda ya sai ba kasuwa sai Allah. Amma shi ma kasuwan asalin a baka asalin kasuwa dan Allah, wannan menene na wannan talge din?
A garin kallon kasuwan ma ba mu muke zuwa mu saya ba, Allah ne yake saya.
Mu muke zuwa mu saya, Allah ne ke saya, mu ne. Malam, ku ba ku san ilimin hakika ba, ku tsaya a baya. Wannan fannin mu ne, ku ban mu da shi. Ku jahilai ne, kun karyata gaskiya. To a nan abin da za mu karanta hadisi ne wanda yake ingantacce na Sayyidina Anas ibn Malik, wanda Anas kowa ya san sa, ɗaya daga cikin shahararru ne a sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wato yana ba da labari wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yana zaune, sai wani daga cikin larabawan ƙauye ya shigo masallaci ya samu manzon Allah. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce wanda an rawaice shi al-Imam Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya rawaita a cikin Fathul Bari, sharhin da ya na Sahih Bukhari. Sannan kuma Ibn Kathir, ɗaya daga cikin malaman almajirai Ibn Taymiyyah, as-Sunillah, ɗaya daga cikin almajirai Ibn Taymiyyah ya kashi ma cikin Al-Bidaya wa Nihaya, ga sunan a cikin Dalailun Nubuwa, at-Tamhid na Ibn Abdul Barr da sauran littattafai. Riwaya ne wanda ke ingantacce kafin mu karanta shi. Wata rana wani balarabin ƙauye yana cewa ja'a arabiyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani balarabin ƙauye ya zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya rasulullahi laqad atainaka wa ma lana ba'irun yubattu wala sabiyyun yasihu. Annabi, mun zo mu daga garinmu, ko raƙumi wanda za a samu a tatsi wani abu daga gare shi, ko ya samu wani nishadi, ko jariri baya kuka sai da zunzurutun yunwa. Ba a saukan mana da ruwa ba, gashi kuma babu kayan hatsi, gashi babu kuma abinci. Domin duk wanda ya je garin Makka zai ga irin kasansu waje ne zaze ku duwatsu ko kake ganin su wasu fatsa-fatsan duwatsu. To yana koka wannan sai da suna cikin hali na yunwa, hali na rashin ruwa, halin da babu. Take wannan balarabin, bari ku ji abin da ya faɗa a gaban manzo Allah. Atainaka wal azra'u yadmi lubanuha wa qad shagalat ummu sabiyyi an dafali an dafili. Yace ya rasulullahi, mun zo wajenka, gashi a garinmu budurwa a maimakon idan an ja nonon mata ba tsohuwa fa, wacce take sabon haihuwa, a maimakon nono ya fito sai dai a ga jini yana tsatsafowa sai da zunzurutun yunwa. Ya ce kai Wasu iyayen ma sun yarda yaran saboda ba za su iya ɗaukan su ba, tsaban yunwa ya ci kansu ya Rasulullahi. Wa alqabi kafaihi sabiyyu istikanatan min al-ju'i du'afan ma yamuru wa la yakhli wala shay'a mimma ya'kulu an-nasu inda nasu wal handal al-ami wal alidh al-fasli wa laysa lana illa ilayka firaruna wa ayna firaru an-nas illa ila ar-rusul. Yana cewa ya Rasulullahi, mu a wajen mu ko abinci gaba ɗaya garin mu ma babu abinci, sannan kuma dukkanin mu mun yi ittifaki mu musulmai ne, amma fa mu ba za mu je wajen kowa ba sai wajen ka ya Rasulullahi. Kun gane karatun wannan kuwa? Taimako suke nema ko kuma cuta suke nema? Taimako suke nema ko cuta suke nema? Wannan samar da ruwa waye isa yayi? Allah. To gashi sun zo wajen manzon Allah. Daga cikin jahilcin jahilau, wai he jahili ya ce maka wai a ai duk abin da ake ne wanda suke so su yi maganan makenan. Duk wanda ya ce maka ai taimakon da yake ce baya so, taimakon da annabi ba zai iya ba ne sai Allah. Yaushe ya faɗa? Kai ma mun ji naka, to kai ma muna so mu zauna da kai. Duk wanda ya ce maka wai akwai taimakon da wai dan adam ne ba zai iya ba sai Allah ake roƙon Allah wannan, to za ka zo ka zauna ka mana hadisi ƙwaya. Duk wanda zai gama wannan maganan ƙarya ne, babu wani sahabi ya ta faɗin wannan.
Kuma babun aƙida.
Ba a ji a maganar manzon Allah ba. Aqida kuma ba a istinbadi ko kuma kai kiyasi ko kuma kai ijtihadi. Aqida nassi ne. Waye ya ware? Sun gane hadarin ayan ne. Shi kanshi akwai wani wanda na saurare shi na karanta wannan aya, wai bin Uthman yana munafunci a karanta aya. Wai abin da ya faru fa maganar manzon Allah akai. Wannan yayi suna annabi ga annabi, a maimakon kai magana wai ya ce wai an tambaye ni fassarar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bari in fassara. Yayi kamar ma bai san me ke faruwa ba. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ai Allah kadai ake neman taimakon sa, ba a neman taimakon wani annabi ko wani waliyi ko wani dan adam. Wa iyyaka nasta'inu, Allah kadai ake dogara da shi, ba a neman dogaro da kowa sai Allah. Sai ya shiru ce to amma wallahi wallahi wannan da ayoyin su Allah zai kai su wuta. Dalili sai ya ce to amma idan ka ce wani dan taimake ni ka tura min moto na, ya shiga wannan ayan. Sai ya ce to a nan malamai sun ce, a ka ce Allah ya ce, nan ka ce malami ya ce, nan ma ya kawo inda Allah ya ce, kawo inda Allah ya ce ba malami ba. O malamin ya raina Allah ne? Wani malami ne? Ibn Taymiyyah ne bai faɗa. Ba wani malami ne ya faɗa. Shi ma Ibn Taymiyyah ya zo ne ya karyata abin da Allah ya tabbatar da annabi, shi yasa ya dinga kame kame, ya sake karyata kansa bai sani ba. Malamai sun ce in abin da Allah ne kadai zai iya yi, to wannan in ka roƙa baka yi laifi ba. Yanzu mutumin da motar shi ta tsaya sai ya ce annabi ya tura mai moto, ina ba manzan Allah in ji shi ba. A ba malam, maganan ku na littattafan ku akwai wanda ya daga sanda ya zo wajen raƙumi, wai sai ce wai sandansa ya fi manzan Allah. A wahabiyawa ne sandansa ya ce, sai aka baka kama shi, kai dan iskan ina ne sanda kake kwatanta shi da manzan Allah? Sai ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, a hujja zan nuna muku. Sai ya ce kai sanda ga raƙumi na. Sai ya ce kai jaki tashi, ai raƙumi tashi dan annabi. Sai ki tashi. Raƙumi tashi dan annabi, sai ki tashi. Sai ya je ɗauko sandan shi, sai zo kan raƙumi, sai raƙumi ya miƙe tsaye, sai ce Allahu akbar. Kaji ba wahabi ya sha shi. Wala mushi Ibrahim ya ce to ai ba annabi ne sandan kai ya fi Allah. Koma ka je ka ce masa dan Allah. Koma, koma. Yanzu mutumin da motarsa ta tsaya a hanya, in ka kana Allah tura min motar, zai tura? Wani dan iska kawai ba maka hujjojin jahilai da kikai. Hujja ka zo ka karanta mana aya, ba wai da ka mana wannan aqaliyat sufa maganan da yake. Idan ka je ka ce raƙumi dan Allah, sai ya gane ashe shi arne ne original, arne ne ba original ne ba photocopy ba. Domin idan har ka ce sandan nan ya fi annabi don raƙumi bai tashi dan annabi ba, to wallahi ka ce raƙumi tashi dan Allah ba zai tashi ba, kuma sandan kan ya fi maka Allah a wajenka. Idan har kana nufin annabi sai na da rai zai yi abu, to Allah a ina ka gan shi balle? Idan ka ce Allah ba ni kuɗi, a ina ka gan shi? A jahilcin sa wai sai ke cewa to ai wani ma zai iya zuwa ya ce in ka ce wani ba ni jari, to kun ga ba a roƙon kowa jari sai Allah.
Wallahi tallahi wannan jahilcin da na ji, na yi dariya, nace wannan wani irin tanakudi ne. He dinga kame kame, sai ce a amma jarin asalin jari ba fa jarin da za a baka kuɗi ba. Ko ka ce wani ba ni kasuwa, ba wanda ya sai baka kasuwa sai Allah. Amma shi ma kasuwan asalin a baka asalin kasuwa. Dan Allah wannan menene na wannan talge din?
A garau kalla kasuwan ma ba mu muke zuwa mu saya ba, Allah ne yake saya.
Mu muke zuwa masaya, Allah ne yake saya, mu ne. Malam, ku ba ku san ilimin hakika ba, ku tsaya a baya. Wannan fannin mu ne, ku ban mu da shi. Ku jahilai ne, kun karyata gaskiya. Tauhidin ba su da tauhidi, su kun ji tauhidin su zagin manzo Allah ne. Za mu zo mun an gama wannan rikicin za mu karantar da ku. Afuwan da Allah bari cike. Manzo Allah sallama sai shi wannan sahabi ya ce ma manzon Allah a gaban annabi, wa laysa lana illa ilayka firaruna ko illa ilayka firaruna. Annabi babu wajen wani wanda za mu je, kowaye shi, wajen ka da mu zo ya rasulullahi. Annabi ya ce musu ku je wajen Allah, ni ba zan iya yin ruwa ba. Za mu buga duk ran da suka zo suka ce mana wai sai abin da Allah zai iya, zan ce ga takardar rubuta min abin da Allah zai iya da abin da annabi ba zai iya ba, rubuta mana ka gani. Za mu je hadisi mu kawo maka menene Allah yake yi, ina Ubangiji halitta yake yi, to yayi dan annabi. Idan ka ce Ubangiji yafiya yake, yayi dan annabi. Idan ka ce Ubangiji dukiya yake barawa, ya wadatar dan annabi. Idan ka ce Ubangiji aljanna yake barawa, annabin yana ba da aljannan da kansa. In ka ce yafiya ne, annabin yana yi da kansa. In ka ce kuma duk annabi yana yi da kansa. Idan ka ce ruwa ne, annabin ya ce ayi an yi. In ka ce haihuwa ne, annabi ya ce a haihu an haihu. In ka ce wato azaba ne, annabi ya ce ayi azaban an yi. In ka ce yafiya ne, Allah ya yi, annabin ya yi. In kai annabi shine komai na Allah ma. Wannan hadisin bari ku ji, annabi da ya ji wannan balarabin, manzo Allah sai ya shiru, bai ce masa mushriki ba. Manzo Allah sai yake cewa, annabi sai ya tashi. Sai na Anas, kun san Anas iya ganin manzo Allah. Yace fa qama rasulullahi yajurru rida'u. Yace annabi da ya tashi sai ya sake gwadansa dan ya nuna muku ba dan galewa ake ba. Annabi sai ya sake domin wannan mu'jizan ba ta masu dakewa ba ne, ta masu sakewa ne. Ishara da sake wannan za a sake rahama. Manzo Allah da ya sake wannan gwadan ya ce hatta sa'idal minbara. Annabi sai da hawo minbari. Wani bawahabi yana khutba wai yake cewa wai zahar al-fasadu fil barru wal bahru. Sai wani a wajen ya ce a'a wa alal minbaru. Wai zahar al-fasadu fil barru wal bahru, ya ce a'a wa alal minbaru. Wai manzo Allah da ya hawo minbari, annabi na hawo minbari, summa rafa'a yadayhi ila sama, annabi sai daga hannu. Ana sai ce hammatan manzon Allah sai ta fara fidda wani haske, ka san ba irin ka ba ne. Manzo Allah ya ce Allahumma asqina gaisan mujisan mari'an muri'an gadakan dabakan ajilan ghayra ra'isin nafi'an ghayra darin wa tuhidu al-arda ba'da mauta wa kadhalika tukhrajun. Wallahi Anas ya ce manzo Allah na Allah ka saukan mana da ruwa mai kosarwa, mai daɗi, gaggawa yanzu yanzu, mai amfanarwa, kar ya cutar da mu, ya tsirar da tsirrai kawai. La ilaha illa kai da Anas ya ce wallahi ma radda yadayhi ila naharihi hatta arkatis sama'u bi abraqiha. Yace manzon Allah bai mai da hannun ba, kawai sai muka ga sama kawai yu an yi umarni malam ki la ilaha illallah ki kawai. Me kun faye kun annabi Muhammadu me yi da izinin Allah. Wai Allah ba rayawa yake kashe ba? To almajirin manzon Allah ya raya ya kashe. Annabi Musa me Allah yake gaya mana? Yana rayawa yana kashewa. Annabi Isa wa uhyil mauta bi idnillah wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Duk wannan kai anni akhluqu lakum min ad-din ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fi fayakunu ta'iran ko tayran bi iznillah wa uhyil وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. Wai idan Annabi Musa, annabi Isa ya kai ya ce ina halitta. Annabi Isa fa cewa ya ce wa akhluqu, ina halitta. Manzon Allah kuma shikenan sai wani titibirin jibgege ya zo ce komai annabi yana yi ne bi iznillahi. Ku fahimci wani abu ɗaya, kar wani abu ka zo ka ce wai aiki kaza ce maka ai aikin Allah ne, sai ka ji tsoro. Ko aikin Allah ne annabi na yi, ko aikin Allah ne annabi na yi.
Da izinin Allah. Annabi Isa wai me ne makin da ba Allah ba? Ko kashi kai umarnin Allah ne. Kullum min indillah, jahilai kenan.
Allah ya ga dama sai ya riƙe.
Komai a to bari cika wannan hadisi. Manzo Allah yana faɗi. Shalbat ya ce to ko kashi ma Allah ne yake yi da izinin sa. Da izinin Allah yake, ko kashi ne. In Allah ya ga dama sai Allah ya riƙe. Amma kaga mushrikai suna cewa wai akwai abin da Allah zai iya kai ma zaka iya. Akwai shirka kamar wannan? Ba su san ilimin shari'a ba, ba su san ilimin hakikan ba. Abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce manzo Allah yana dawo da hannunsa kawai sai ga ruwa fa. Yace wallahi manzan Allah wani sati annabi na zaune, ka la ilaha illallah. Manzo Allah na zaune a fada, annabi kai annabi ne fa. Wallahi mu ana faɗin manzo Allah ji muke kaman zuciyar mu zai fashe. Kawai ya ce manzo Allah yana zaune, kawai sai ga mutane sun juyo, wanda mutumin daga shi an zo, ya rasulullahi algarka algarka, annabi ruwa zai kashe mu, ruwa zai zubar da gidaje, ruwa zai kashe gonakin ma, ruwa zai kashe dabbobin, ruwa yayi yawa, ruwa a birnin, ruwa a kawai. Wannan ba sun zo suna ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sallallahu take annabi sai kalle su, ya nuna cewa danni akai danni za a bari. Sai annabi sai daga hannunsa sai ya ce Allahumma hawalaina wala alaina. Yau to Allah tunda kai ruwan a kai shi gefen mu amma ba a kanmu ba, amma wannan kyautar na riga na yi ban fasa ba, a ci gaba da ruwa, amma hawalaina ya koma gefen gari, wala alaina. Manzon Allah ta alal aqabi wa zirabi wa kaza kaza kaza, ruwan ya je shi wajen bishiyoyi, gindin duwatsu, kaza kaza. Malamai suka ce mana wannan ruwan har yau ana yi saboda annabi bai ce a daina ba. Fanjaba sahabu anil Madina, take sai girgije ya yayi, sai muka ga Madina ta sake haske fayau. Yace hatta ahdaka biha kal ikilili uhdiku bi akal ikilili fa dai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ba da nawajizu. Yace kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi sai ga yana dariya, da sama ta yi haske din sai annabi aga yana dariya, kawai sai wushiryan annabi na fal. Kun san wushiryan manzon Allah.
Ashhadu anni rasulullah.
Annabi yana ce ashhadu anni rasulullah. Annabi ya ce ko ba ku sani ba ni na sani, ni ne manzon Allah. La ilaha illallah. Da annabi ya faɗa ba nan ba ne ma fa yanda ake yi, sai annabi sai ya shiru. Manzon Allah yana dariya, manzon Allah sai ya shiru, sai ga sabbai ba su gane me yake so ya faɗa ba. Sai ce lillahi darru Abi Talib law kana hayyan qarrata aynahu. Annabi ce kai Abu Talib Allah ya mai ilimi, Allah ya ƙara yawan iliminsa, bugan hikimarsa, da na da rai da ya ji daɗi. Shi ya karrata aynahu, ma'ana idan sa su yi sanyin ido, ma'ana zai ji daɗi. Wannan maganan sai manzo Allah ya ce manyan shiduna qaulahu, waye zai rera mana irin waƙoƙin da yake mun, waye ne iya mawaƙi a cikin ku taso? Amma ka ji shedani yana cewa wai an daina fim an koma waƙan annabi, a an halaka kenan. Kai inna lillahi inna ilaihi raji'un. Allah ya tsine wa mai kin masu yaban annabi. Yake cewa Imam Ali sai tashi ya ce ya Rasulullah kana son yaban sa ne? Annabi ya ce to bari in fara. To ku ji asalin abin da ke cikin yaban. Wa abyadu yustasqal gama bi wajhihi ismail yatama ismatu lil aramili yaluzu bihi al-hullaqu min ali Hashim fawm indahu fi ni'matin wa fawaidili. Iya nan baiti guda biyu dukkan wannan rikicin wannan baitin ya watsar da su. Abin da ya fara cewa ya ce wa abyadu, annabi kai ne mai farin fuska, mai farin feci, yustasqal gamamu bi wajhihi, idan za a yi ruwa fuskan ka ake nema ta shayar da ruwa, fuskan ka ya rasulullahi. Simalul yatama, kai ne mai ɗaukan gatan marasa gata marayu. Ismatul lil aramili, kai ne garkuwan dukkanin wanda yake mara gata. Sai ya ce ya lusu bihil hullaku. Akwai ai rikicin nan, wai wani mawaki na fike cewa dafa inka ya annabi, wai ya ce kafirci kenan, annabi ne ne dafa yi, ko san me dafa yi kariya. To sai shi kuma Imam Ali a baitin yake cewa annabi duk wanda ya halaka wajen ka ke bai faki, kai ne dafa in duk wanda ya halaka. Min ali Hashim, saboda wakan sayyidina Abi Talib ne kafin fashewar musulunci. Sai ce fahim inda wafi ne mutum wafadili. A nan ya gama baitoci, manzo Allah yana jin daɗi. Kai he wani balarabe ya ce to ai na gane abin da annabi ya ce. Ya ce annabi ni ma ganawa. Manzo Allah ya ce to biya biya.
Sai ya fara lakal hamdu wal hamdu mimman shakar suqina bi wajhin nabiyil mutarika hu da'watan ilayhi wa ashkhasa minhu al-basar falam yakun illa ka ilkar rida aw Isra hatta ra'ayna ad-durar daqaq al-awali ya jammal baqaqi agasa bihi Allah wa aynu mudar wa kana kama qala amru abu Allah yaski bi sauti ya dinga baitoci. Kai manzo Allah da ya gama, annabi sai kalle shi, annabi ya ce in yaku sha'iran yuhsinu faqad ahsanta. In dai a duniya akwai wanda zai yi waƙa a yabe shi a ce ya iya, kai ka iya. Ma'ana wannan ba aljanna ba ne, shi ma ya san me aka bayar. Allah ya bar mu da manzo Allah.